Hijabi fa, sai ta ce ai Annabi ya ce innamal a'malu binniyat, ha in attaqwa hahuna, a innamal a'malu binniyat tukuna, innamal a'malu binniyat. Tana son ta nuna maka wannan aikin da ta yi, niyyata Allah yake duba. To shine sai ta kawo wancan hadisi, sai ta mara, ai Annabi ya ce attaqwa hahuna, ai tsoron Allah a zuci ne. To niyyata Allah yake kallo, ba hijabi na ba. Daga nan sai ka ji ta fara zagin masu hijabi. Masu hijabin guda nawa ne suke karuwanci? Guda nawa ne suke shiga suke sata? Masu hijabin kaza, masu hijab, sai ta kawo maka. Don haka hijabin ba shi ba ne. A inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana kallon zuciyarku da ayyukanku ne, ba zuciya kawai Allah yake kallo ba. Ba zuciya kadai Allah yake kallo ba, yana kallon zuciya da aiki ne. Abinda hadisi yake cewa, Allah baya kallon jikinku da surarku. Dogo ne kai, fari ne kai, ƙato ne kai, kana tafiya kana wani lallan kwashewa don a ce bawan Allah ne kai, ƙarya ne. Zuciyarka da ayyukanka na ibada Allah yake kallo. Ashe in kun fahimci wannan da kyau, yanzu hadisin innamal a'malu binniyat za a iya hujja da shi a je kawai ai mugun aiki, amma a ce ai niyya ce ake kallo. To kun ga daga nan za ku gane irin gwagwarmayar da ake sha da 'yan boko. To duk wanda zai malanta a Kaduna da duk wanda zai malanta a Abuja ko, to ya sha alwashin zai buga da irin waɗannan. Ranar Kirsimeti za su kwashi 'ya'ya, za su je za su kai 'ya'yan coci, za a yi celebration, za a yi kaza, za a yi kaza. Kai malami da kake karantar da 'ya'yan Ƙur'ani, in ka zo ka ce, "Hajiya, wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, ya za ku ɗibi 'ya'yan musulmi kuma waɗanda ma muke karantarwa ku je ku kai su bikin arna?" Zai ta ce a ita ba ta son zafin addini. Ba ku malamai ne kuka ce Allah yana kallon zuciya ba? Ai innamal a'malu bin niyyati. Ai da muka je wurin, niyyar mu Allah ya san musulunci ne. Ƙarya kike hajiya, wallahi maƙaryaciya ce ke.